'Yar jami'a littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da man da suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin 'yar jami'a littafi na biyu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda ranar Lahadi da daddare wancan satin daɗi yake shaida min zai yi tafiya ta sati 2, amma ya faɗa wa wani malami gobe zan fara shiga dan an gama yi mini registration, amma zai bani wasu takardu, ya kuma bani fayil ɗina akan na kai department ɗinmu. Ya kuma ce min domin wannan mutum zai ƙara min bayani sosai akan makarantar. Da haka kenan muka rabu yana mai min sai da safe. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin ne inda take ba ma ƙawarta aminiyarta shawa a labarinta. Kada ku manta fa na ce muku labarin nan ba Bintu bace ta ɗauki nauyinsa kamar yadda nake faɗa muku, kuma ma ba shi ba ne, shi ɗin ma bin Hamzan ma ba shi ba ne. Ta kar kuma ku yi tunanin shi ma ɗan Salamatun ne, shi ma ba shi ba ne. To littafin kuma labari ne wanda ya samu rubutu daga Hauwa Jidda, wanda ni naku Abubakar Sadiq namiji wani kamar yadda kuka sani nake karanto muku shi. Za mu wuce kai tsaye, amma fa za ku ji wanda ta ɗauki nauyin mace ce ba namiji ba, kar ma ku ji ina kira muku shi ma mashwalin ba shi ba ne. Safiyar Litinin da misalin ƙarfe 9 na shigo sukul bayan daɗin mu na raka shi har airport ni da Umma, a inda ya bani lambar wayar malamin da zan nema. Kira ɗaya cikin ikon Allah ya ɗauka. Na yi masa bayanin kaina, cikin ƙanƙanin lokaci ya gane. Yaron ofis ɗinsa wato messenger ya turo ya tafi da mu. Ofis ne babba muka shiga. Zaune yake dattijo ɗan kimanin shekaru 45, kansa ƙasa yana latsa laptop. Shigowar mu ne ya bashi ikon tsayawa da mai dubansa ya maida dubansa a gare mu. Ya takin iso? Haka ya faɗa yana mai sakin murmushi a fuskar shi. Eh, na faɗa ina kallon sa. To, ga waje nan zauna. Cikin natsuwa na zauna, muka gaisa, sai na ji yana cewa, mun gama magana ne da mahaifinki kuma na san ya gaya miki. Eh, kawai na ce, yawa to yanzu ga wannan takardunki ki haɗa cikin fayil ɗinki, zan saka a nuna miki inda zaki kai su, kin ji? Haka na karɓa na saka. Yaron ofis ɗinsa ne ya kira ya kuma umarce shi da ya nuna min faculty ɗinmu da ofis ɗin Umar. Daga nan na yi masa sallama inda yake cewa in har kina da wata matsala kar ki nufi kowa, ki zo nan yata, dan ba da kowa ake sabo a jami'a ba. Amma kin san kawai dai na je shi ne Zizi. Baba Habibu sunan masinjan nashi kenan. Gaskiya na ji daɗin haɗa ni da shi da yayi don ya nuna min komai yanda ya kamata. Na sani in banda Malam Umar da muka je baya nan. A nan ne fa Baba Habibu yake ta maganganu ciki-ciki, wai watakila ma ya je biye wa shashashan 'yan iskan yaran makarantar ne. Wani abu ya faru ne baba? Na faɗa ina mai da duba na a gare shi. Ke dai yata ki kama mutuncin kanki kawai, amma kin ga jami'a mahaɗar gyara ko barna ce, dole zaka zaɓi ɗaya. Amma na rasa dalilin da yasa yaran suke biye masa wajen shararanci, ga bala'in san kuɗi a cikinsa kamar wani ɗan kasuwa. Da gaske baba? Na faɗa ina zaro ido. Ke dai bari kawai, ai shi jariri ma zai iya masa aiki in dai zai biya shi, cewar baba yana taɓe fuska. Gaskiya baba har na tsorata da shi, kawai dai ka bani lambarsa, in na samu ƙawa ajinmu kawai sai ta raka ni har wajensa, don kar na je kai fayil ɗin ni kaɗai ya zo min da wata maganar. Da yake a ranar babban mayafi na saka a jikina, cikin ikon Allah kuwa sai na ga ya zaro waya yana faɗin, kin san da yake duk yawancinsu ina da lambar su, kasancewar ni ɗin na jima da su a nan. Cikin sauri na ɗauko wayata na saka lambar 5K na zaro na miƙa masa, amma kin san bawan Allah nan wallahi sai ya ki karɓa, sai da na nuna masa dan Allah na bashi ba dan wani abu ba, sannan ya karɓa, muka yi sallama da shi, haka na dawo gida. Nisawa Beauty ta daga bada labarin ta ɗago kai tana kallon Zizi ta ce, bar batun haɗuwar mu da Malam Umar, yanzu dai bari na buɗe fayil ɗin nan na gano mana abin da ke a ciki. Kofin da ke gabanta ne mai ɗauke da maltina ta ɗaga ta sha, sannan ta ɗauki fayil ɗin. Bismillah, zan buɗe sirrin jami'a, ta faɗa tana kashe wa Zizi ido ɗaya. Matso da kujerar nata ta yi ta hau nuna mata nan. Kin ga sunayensu ne da lambar wayarsu, ke har da ma mota. Kin ga kuwa iyakar wayo na iyakar nasara ta kenan, ko ba haka ba? Washe baki kawai Zizi take tana faɗin, ki ce ni ma za a bani waɗansu na lasa. Yanzu ba lokaci, bari na ga wannan yaron sai mu wuce. Kin san fa gobe nake birthday na. Ban manta ba, na manta ban gaya miki ba, don haka sai ki san da wani gayan zaki zo. Don Allah na gaya miki ko in bai min ba ɗauke kai zan yi kamar ma ban san ki ba. Daga kai kawai ta yi ta tashi tana dariya ta shiga ciki tana leƙen inda yake don ta san nawa ma za ta biya. Zaune ta gan shi gefen wasu mata suna haɗa kayan abinci. Baka ji ba?
Ta faɗa tana matsowa kusa da su. Cikin sauri ya miƙe yana faɗin, "Hajiya, har kin gama? Ai da kin sa an kirawo ni. Shigo mu ƙarasa, ga waje can ki zauna." "No, ba sai na zauna ba. Faɗi kuɗinka kawai, sauri nake." "Hajiya, ai duka abincin wajen har ma ya ƙare." "Ai na san zai ƙare, kuɗin na tambaya." Ta faɗa cikin ɗaga murya. "Gaba ɗaya 13,000 ne da 500 ya kama, Hajiya." "Ok, gashi, amma gobe ku ƙara sa hannu, ku ƙara girman hannun wajen. Ku ƙara hannu wajen girki, don zan baka na kwana 2 nan gaba, don ba zan ƙara zuwa ba sai Juma'a." Hannu ta sa cikin jaka ta zaro 30,000 ta miƙa masa. "Ku nawa ne ma'aikatan wajen nan?" "Mu biyar ne, Hajiya." "Ok, ga wannan ka raba muku, kuma ka kiyaye kada matar wajen ta je, don na ji an ce ba zama take ba ko?" Daga haka ta juya ta yi waje. Cikin mota ta tarar da Zizi, sautin waƙa ya cika motarta. Ta buɗe ta shiga tana kallon ta. "Sai ina yanzu?" Beauty ke tambayar ta. "Habib zan kai wa ziyara gidansa bayan la'asar sai na wuce." Dariya kawai Beauty ta yi ta fice daga motar. Har ta juya kamar an ce ta waigo cikin motar ta hangi hijab. "Wancan fa?" Ta faɗa tana nuna mata. In kin san baba sai a silofa, shi yasa nake yawo da shi. Da na shiga layi nake sawa, kin san shi ba kamar mama ba. Kin san abin ne sai kana yin basaja. Ko ya kika gani, Haja? Shegiyar gari. Ni na wuce, ke dai ga son daɗi kuma ga tsoro. Dariya suka saka duka suka yi sallama ta wuce. Mota Beauty ta shiga sai gida. Hon take baba mai gadi ya zo ya buɗe mata gate yana miƙa gaisuwa. Hannu kawai ta ɗaga masa ta shige. Cike da rera waƙa ta faɗa falon, ganin ba kowa ya sa ta haye sama. Ta buɗe ƙofar falonta. Me za ta gani? Ladiyo ce ke tsaye tana goge-goge na TV. "Ke, me kike min a falo?" Cikin sauri ta juyo tana kallon ta. "Sannu da zuwa, Beauty. Dama Umma ce ta ce." "Yi min shiru, munafuka. Wallahi ƙarya kike mata kawai, halinki kika zo yi kuma wallahi yau zaki bar gidan nan, bari Daddy ya shigo." Jiki a sanye Ladiyo ta ɗauki tsimman nata ta yi waje. Cikin fushi ta shige ɗaki. Jakarta ta aje ta saka fayil ɗin cikin durowa. "Yauwa, bari ne wanka na kwanta na huta kuma." Tawul ɗin da ke sarƙaɓe a gefe ta janyo ta yi bayi. Lokaci kankani sai gata ta fito. Ƙaramin riga ta zurƙa mai jikinta ta faɗa saman gado sai bacci. Buga ƙofar da daɗin yake ne yasa ta farka daga baccin da take. A sanin Daddy ne kaɗai ke mata haka yasa ta saurin buɗe ido. Ta ce, "Sweet Daddy, gani nan zuwa." Ƙaramar riga ce iyakar gwiwa ke jikinta. Ta buɗe ƙofar tana buɗe hannayenta. Matsowa Daddy ya yi rungume ta jikinsa. "Daddyn ki ya yi miki laifi ko, Beauty?" Ya faɗa yana kama hannunta suka koma cikin ɗakin. "Laifin me kai, Daddy na? Dama na gayyaci 'ya'yan abokaina ne don su zo su taya mu murnar birthday ɗinki gobe. Mantawa ne ban sanar miki ba da safe." Ƙara kwantar da kai ta yi jikin shi, murya cikin shagwaba ta ce, "Okay Daddy, ba damuwa, hakan yayi ai ba laifi." "Eh to, dama ba wai wannan ne kaɗai ba. Baki manta ba? Ina wannan aminin nawa Alhaji Muktar wanda na taɓa baki labarinsa, wanda yake Abuja da zama?" Dago kai Beauty ta ce, "Eh Daddy, na gano shi." "Yauwa Beauty," Daddy ya faɗa cike da fara'a, "shine ɗazu ya kira ni yake shaida min ɗansa an turo shi a service a nan Kano kuma ya kama gida. Shine na ga bai kamata a ce ga gidana ba har ya je ya kama wani gida can na haya. Duk da dai na san ba kya son ganin kowa gidan nan, my beauty, ki yi haƙuri ya zauna da mu just for one year. Kin ji, my bee?" Saurin janye jikinta daga nashi ta yi ta hau buga kafa a ƙasa tana faɗin, "No, no Daddy, no. Ni dai ba na so kawai dai ka Daddy, ba na so ka ce ya je wani gidan ya zauna." "Beauty, ba zan iya ba, amini na ne fa. Na san shi ba zai nemi ya kawo shi ba, amma tun da ya ce min yaronsa na Kano, ai ya kamata ni na gane me yake nufi. Kuma ba a nan ma zai zauna ba, wancan ɓangaren zai zauna, kin ga ba zai ma takura miki ba. Kin ji, Beauty?" Turo baki ta ta wani haɗe gidan sama da na ƙasa ta ce, "To Daddy, zan yi yadda ka ce. Amma dai za ka kori Ladiyo daga aiki." "Ladiyo kuma? Me ta miki?" Daddy ya faɗa yana miƙewa tsaye. "Tana yi min masata a ɗaki fa, Daddy." Duk da Daddy ya san ba halin Ladiyon ba ne, amma haka ya biye mata. "Ba sai na kore ta ba, amma yau za ta gane kuranta. Na bari karki damu. Tunda dai har ta kuskura ta shiga miki ɗakin." Fita Daddy ya yi nufi kicin, ya tarar da Umma da Ladiyo suna ta aikin kwasan tuwo. Ai tun da yake shiga ba ta inda yake shiga a masifa ba ta nan yake fita ba, sai da yayi mai isarsa sannan ya juya ya haye sama. Kallon Umma kawai ta bi shi da shi, ita kuwa Ladiyo tun da Daddy ya fara kanta a ƙasa yake. Kallon Umma ta yi kafin ta ce, "Ladiyo, ki yi haƙuri kin ji?" Umma ta faɗa tana miƙewa za ta bar kicin ɗin. Kai ta sunkuyar Ta amsa da to ba komai Hajiya, yarinta ce kuma za ta daina. Yarinta? Wannan hauka ne ba yarinta ba. Dan Allah ke me matsalar ki? Ki ci gaba da aikin ki kawai, kar ki damu. Tana kaiwa nan ta nufi shashinta, duk ranta babu daɗi. Ranar haka Beauty ta wuni bata ko leko ƙasa ba dan ba ta son faɗan Umma. Yarinyar nan kai oo. Washe gari tun bayan sallar asuba Ladiyo ta haɗa kan sauran ƙananan ma'aikatan gidan don fara shirye-shiryen birthday na Beauty kamar yadda daɗin ya saka a yi. Bayan da ta gama haɗa breakfast ne a dining table ta koma cikin su don ci gaba da hidima. Hayaniyar aiki kake ji ta ko ina a gidan, sai gyara yake ɗauka. A ɗaya ɓangaren kuwa har daɗi da Umma suka gama cin abinci, Beauty bata ko leƙo falo ba, gudun faɗan Umma take. Cikin tsanaki suka gama cin abincin nasu har Umman ta miƙe tsaye tana shirin shiga kicin don kai flask na ruwan zafi. Dadi ya kira sunanta, ta amsa tana mai komawa ta zauna. Fuska babu yabo ba fallasa take kallonta, sai kuma ya ce, ina ganin lokaci yayi da zaki canza halinki don a zamana da ke san ba haka kike ba. Ban san yanzu wa ya ɗora ki bisa wannan ɗabi'ar ba. A ce kawai dan nayi ma wata 'yar aiki faɗa shine wa kike fushi da ni? Kuma har kike yi da 'yata? Ba ma wannan ba, ai ko babu kuma ya kamata Beauty na ta zama a wajen nan. Yanzu tana ina? Na san faɗan ki ta gudar mu ko? A ce 'yar cikinki ba za ki iya sakar mata mara a duniyar nan ta huta ba? To me amma amfanin mu a gurinta banda ganin farin cikinta? Baki Umma ta hau motsawa tana ƙoƙarin magana, daɗi ya katse ta da hannu. Kul, ban san jin komai yanzu, maza maza a je kayan hannunki, ki hau sama ki nuna mata farin cikinki da wannan ranar tata. Duk da na san kin manta yau birthday ɗinta, to ni ban manta ba. Da na damu da ita, na damu kuma da kayana. To kawai dai Umman ta amsa da shi ne ta miƙe ta nufi sama abunta. Ta jima bakin ƙofar tana buga shi amma Beauty bata buɗe ba. Can ta ƙi ita kan Beauty saman gado riƙe da waya tana ta faman chat da friends suna ta yi mata murnar zagayowar haihuwarta. Wasu kuma waɗanda ta san 'yan abiyari ne a sha kiɗa ne sai gayyatan su take yi zuwa shagalinta na ranar. Tunanin bugun ba zai wuce na Ladiyo ba, shi yasa take amsa ta. Cikin ƙaguwa ta ce, bacci fa kike Hajara. Umma ta faɗa tana murɗa hannun ƙofar. Tuni ta yi wurgi da wayan hannunta gefe, jiki na ɓari ta nufi ƙofa. A'a, gani nan zuwa. Cikin sauri ta taso ta buɗe ƙofar tana 'yan ɓoye-ɓoyen jikinta. Ina kwana Umma? Sakin fuska Umman ta yi ta amshe ta da lafiya lau. Ya kika kwana? Alhamdulillah, ta faɗa tana ɗan sakin murmushi. Hannunta Umma ta kama ta haɗe da nata ta ce, ina miki murnar zagayowar haihuwarki, ina fatan kuma zaki shagalinki cikin farin ciki. Cike da ɗan guntun faɗuwar gabanta ta ƙara sakin fuska ta ce, thanks Umma. Sakin hannun nata ta yi ta ɗago ta gyara tsewanta haɗe da adubanta. Na ga dadinki ya gama tsara komai naki, da fatan dai ba kya buƙatar wani abu daga gare ni ko? Eh Umma, babu komai, sai dai please ke ma ki gayyaci friends naki. Na ga daɗi ya gayyaci nashi. Kallo ta watsa mata mai cike da tuhuma kafin ta ce, ta yi ƙarfin hali Umma ta ce, zan dai duba na gani. Daga haka ta juya baya ta yi waje ba tare ma da ta jira wani cewa na 'yar nata ba. Dafe kai Beauty ta yi ta musguna fuska cike da tunani fal cikin ranta ta shiga haikato wacce irin uwa ce Allah ya bata haka, wacce ita a lissafinta babu socialization ko kaɗan. Ganin bata da amsar hakan ya sa ta sakin rai ta shiga sabgar gabanta kawai. Haka wunin ranar ya kasance Beauty bata saka dadinta a ido ba har gashi ana maganar la'asar. Ganin hakan ne yasa ta shiga neman namban anti yan gayu kamar yadda suka tsara. Bugu biyu ta ɗauka, ita ma dai wishes ɗinta ta yi kafin Beauty ta bata full address nata ta kashe wayan. Sallah ta fara gabatarwa sannan ta shiga ta watsa ruwa. Tun tana cikin toilet take walƙiyo maganganu a ɗakin nata cikin zumuɗi kuwa ta sheƙa ruwan jikinta ta fito. Antin yan gayu ce zaune cikin wasu kaya riga da suke sun haɗu sosai, wata baƙuwar fuska gefenta. Da fara'a ta karaso wajensu suka ƙara gaisawa, nan take take shaidawa Beauty cewa wannan ita ce mai gyara ta, ga kuma kayan sawarta nan an tanada mata, kuɗi kawai za ta bayar. Tsalle Beauty ta sake haɗe da rungumota tana faɗin, "Okay, ba damuwa, yanzu dai tashi a fara shirin kaɗan. Kin ga jama'a sun fara hallara." Ƙyalƙyali na wasu kyawawan ababen kwalliya kake iya ganowa ya cika na ko'ina na harabar gidan. Ga kujeru da tebura an jere su da kaya na Tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Wasu ƙananan fitilu ne masu kalar launin ja da shuɗi suke ta walƙiya a wajen. A hankali motoci na alfarma suke shigowa, kowa ka gani cikin kaya na ƙetare ne. Daga mazan har matan san babu na bari, don kowa ya yi ma wannan ranar shiri na musamman. Sanadiyan sanin waye Alhaji Aliyu Kabir Mai Dola. A gefe guda kuma makiɗa ne ke ta sakin sauti a hankali irin mai tsuma jiki. Sai masu rawa da suke ta nishaɗantar da wajen. Dadi da tawagar abokansa tuni sun hallara wajen, inda Umma na gefen sa ita ma dai da nata zugar. Shagali ake ta yi ainun, amma har aka kawo yanzu mai gayya mai aiki bata karaso ba. Umma ce ta ɗan taɓo Dadi da hannu tana nuna masa agogo da zummar lokaci na tafiya. Kai ya gyaɗa mata kawai, ya nemi uzuri daga wajen abokan nashi ya nufi ciki. Da saurinsa ya nufi sashinta, nan suka yi kicibus a bakin ƙofa. Wow! Wow! Masha Allah. Dadi ya faɗa yana shafo kumatun Beauty. Kau da kai ta ce, "No Daddy, bana so. You are late wish." Saurin toshe bakin ta yayi da hannu ya ce, "So sorry Beauty na. Kin san fa yau ranar mu ce, dole na shiga busy. Yanzu haka guri ya gama cika, ke kawai ake jira." Hannunta ya kama su antin yan gayu da wasu friends ɗinta. Nan take suka take mata baya, da haka suka karasa filin. Ko da isar su tuni kiɗi ya tsaya cak, kowa ya miƙe, ji kake rap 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 rap. Hannu na ta tafi ko ina don a nuna girmamawa ga celebrant. Kujeran da aka tanada mata ne ta je ta zauna, nan shagali ya fara inda aka ji takaitaccen tarihin Beauty da abubuwa da ta fi so na rayuwa, kai har da wanda ma bata so. Duk wasu abubuwa na nishaɗi kam an yi su. Nan aka buƙaci gabatar da Beauty da ta taso don yanka kek ɗinta. Dadi da Umma so suka raka ta har gaban kek ɗin, cike da farin ciki ta yanka, nan ta gutsuro ta manna ma Dadi a baki, sauran ta saka ma Umma. Tuni ganin hakan makiɗi ya saki sauti, Dadi ya kamo hannun Umma da Beauty suka hau dancing abinsu. A kunyace Umma ke rawan duk da babu daɗi, ba daɗi take ji ba, to amma ya za ta yi da farin cikin mijin nata? Kafin ka ce mai jama'a sun fara yawaita yawaita a wajen. Rawa ake ta yi sosai, juyin da Umman za ta yi me ta hango wani ɗan abokin Dadi riƙe da ƙugun Beauty, ga maza duk sun zagaye ta sai rawa suke. Cikin sauri ta toshe su, ta doshe su. Ta ji karab a riƙo hannunta, cikin fushi ta ɗago kai don magana, ta ga Dadi ɗauke da hannu bisa baki yana gyaɗa mata kai. Matso da kunnensa ya yi daidai nata ya raɗa mata, "Please dear, let her be, it is her day, don't spoil it fa. Baki ga yadda ta girma ba ne? By the way, da haka za ta iya samun guy." Kallo Umma ta ƙara watsa musu ta ga still da yaran nan na riƙe da ita. Cike da takaici ta ce, "Kaga fa me suke yi? Ka ce wai I should leave her? Why? Why there? Kake so mu bar yarinyar mu ta lalace a haka?" Zaro ido Dadi yana dubanta da magana da ta yi. "Kin ji ko me kika ce? Ce mata fa kika yi yarinyar nan. Ko kin manta Beauty ta zama cikakkiyar 'yar jami'a ne? Last year ai ba haka take ba. So if this year na yi mata, maybe ya kamata ki nuna damuwarki. Anyway, mu bar maganan nan yanzu. Je ki wajen mutanenki, ni bari na janyo nawa mu ɗan rage jiki." Dariya ya saki ya wuce yana ɗan gyaɗa kai, alama ma sauti na ɗibansa, ya bata nan tsaye. Ita ko Beauty rawa take sosai abinta, babu alamar damuwa tare da ita. Zizi ta hango riƙe da wani guy sai rawa suke, nan ta taɓo ta suka saki dariya ganin yadda Beauty ta haɗe ne. Wani guy ya matso kusa da ita ya raɗa mata, "Chai girl, you look so take away." Kashe mata ido ɗaya yayi. Nan ta saki murmushi ta miƙa masa phone nata ya shigar da nambansa. Haka aka yi taro mai cike da tarihi da ƙayatarwa aka watse. Kyaututtuka kan Beauty an sha su liƙis. Ta yi ranar ta yi wani gajiya ne liƙis don gajiya, don kuwa har ƙarfe 8 aka kai ana shagali. Ta rako Zizi da yake ita ce ƙarshen tafiya parking space, ta ga alamar shigowar mota cikin gidan. Tsaki ta saki tare da ƙwalla ma mai gadi kira, jiki na bari ya nufo ta ce, "Gani hajiyata." "Wa ka buɗe wa gate ba tare da ka faɗa min ba?" Eh, dama baƙon Dadi ne." "Baƙon Dadi kuma?" Beauty ta nanata tana jinjina kai. Can maganganunsu da Dadi na jiya ya faɗo mata. Tsaki ta sake ja ta galla ma mai gadi a ta ce, "Okay, je ka, ashe mayen ne ya zo." Ido buɗe zai ke Nana ta kalmar nan ta katse ta. "Ke, manta da shi kawai, shiga mota ki yi tafiyar ki. Ni bacci nake ji, zan shiga gida." Tana kaiwa nan da magana Beauty ta yi mata sallama tare da ƙara gode mata irin yanayin yadda suka taru a wurin da 'Yar jami'a kenan kuka saurara littafi na biyu, sai mun haɗa littafi na uku don jin yadda abin zai kasance. Littafin ya samu rubutu ne daga Hauwa Jidda, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan karantar muku shi. Kada ku manta fa, 'yar jami'a ne. A haka za mu ci gaba da labarin, ba yawa sosai ko?